Ki cire. Wallahi ba zan iya ba. Wannan abin da kina faɗa mu a waya shirme ne.
Gaskiya kaga abin da yasa na zo nan, ina son gaya maka ne maganar cikin nan. Gaskiya mama na ta sani, kuma ta ce in na cire shi zan mutu. So ni duk yanda zaka yi kawai ka san yanda zaka yi. So ni ba zan iya cire cikin dan ba na son mutu.
Ji, bari in gaya miki. Ke abin da mamanki ta faɗa kenan ko? Mama na uwar zumunta ne a church, kin gane ko? Ta riga ta karɓa gishirin mutane da yawa ta ci. Saboda haka bari in gaya miki gaskiya. Aure na biki za a yi. Wannan cikin ya riga ya shiga, kuma ba yanda za mu yi. Kin gane ko? Ba za mu iya yin aure da ciki ba. Dole ne a cire in kina son ni da ke mu yi aure. Ya riga ya faru, sai dai mu ce mu bar ma na sama kawai. Kin gane ko?
Yaro, ubanka, ubanka ne za bar me. Kuna kayakin ku wazagiya. Da kana nga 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 ina nan. Kana tube leggings ina nan. Da kai bar na yanzu kana bar ma na sama. Me na sama yayi maka? Haba. Kana nga nga da yarinya ka destroy na ta, yanzu kana ca bar mun. Ciki din sai ka doka da ubanka. Ka zuba ma yarinya su mata zu ta ciki, yanzu kana ce in doka, ba zan doka ba. Baka lizard. Da kana enjoying ina nan ne. Kuna kulle ido ina nan. Haba duniya, mutum ya hau ya zo relax saboda gulma an bi ni kuma wai bar mun. Ka ba ma mamanka ne, idiot. Banzan yara, ba ku da interest. Interest naku baya aiki. Ka ji shegu.
Kwanakin ƙarshe na duniyan nan zai zo, ranar masu rai da matattu. A ranar za mu ji muryan Yesu na ce, "Yayana, kada ku ji tsoro. Yayana, kada ku ji tsoro."